Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau a gida wannan gida na Tambuwal ɗan Sokoto a nan cikin babban birnin Sokoto, inda a yau muke da wani ɗan dambe wanda aka ba da saƙo shi ma a bashi, wato Dogon Bahagon Mai Takwasara, wanda ya ba Jamus zuwa Gurmaɗa shekaran jiya. Wani masoyin shi daga Nijar, amma ɗan asalin jihar Kebbi ne. Dogon Bahagon Mai Takwasara, ga saƙo in ji wani bawan Allah Muhammadu Bello Ƙarange Sanyi ya ce a baka.
Na gode.
Me za ka ce ma Muhammadu Bello Ƙarange Sanyi?
Saboda ka koma Gurmaɗa.
Eh, saboda ka koma Gurmaɗa ya ji daɗi, shi yasa ya bada wannan saƙo ya ce a baka.
To, Muhammadu Bello mai karangiya, na gode.
Ƙarange Sanyi.
Karange Sanyi.
Eh, sunan garin su kenan.
Ubangiji Allah ƙara ƙarfin arziki. Na gode, ina godiya.
Ya ce kuma in baka saƙo na ka dage dantse domin tunkara Abokan faɗa.
Abokan gaba.
To, ya bai da matsala, na gode. Da yadda Allah za a ci gaba da ƙoƙarin da an ka saba yi.
To, Muhammadu Bello Karange Sanyi, saƙonka ya isa wajen Dogon Bahagon Mai Takwasara a halin yanzu kamar yadda kake kallon mu. Kuma ka ji bayanin da ya yi, ya ce ya gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi.
Kuma zai ci uban waɗanda.
Da kuke gani ga hannuna kuɗi ne ₦50,000 wanda Sarki Ɗan Isa ya basuwa turan da aka yi dambe tsakanin Ali Kanin Bello da shi da Dogon Dogo. Ya ce a ba Dogon Dogo ₦50,000. Don haka ni Tambuwal, chairman, at the same time president, ina godiya ga wannan karama da aka yi ma wannan ɗan dambe a wannan gida nawa. Dogon Dogo, ga ₦50,000 Sarki Ɗan Isa ya ce a baka. To.
Ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara.
So ba ni nawa. A wani na ne ba ne in bari sai mota. To shi kenan, to sai mota.
Ga wani dambe nan an shiga tsakanin Dogon Asamo mai hula ga kai daga Jamus sai Bahagon Umaru. Shi ne mai bakin wando, shi ma daga Gurmaɗa. Ga dambe nan dai. Ga eho. Wallahi ya kawash.
Yaƙi noman sarki. Umaru mai gaugawa.
Ba hago da taron bayi.
Shagon Fatalwa, shagon Alabo, shagon Hudu Raha. Inna lillahi wa inna ilaihi
Ba hago da taron arina.
Alƙalin wasa ya ware suka ya ce
Ga damben nan dai.
Ka raga masa, ka raga maka.
Wata shagon Alabo.
Fatalwa ya kai bugu. Ya sake ɗiba ta yi. To ya ba Fatalwa la.
Yeho! Fatalwar shagon Alabo ya buge shagon Hudu Raha.
Ya ji shagon alabo kai. A ya batalo ɗan gurma
To ga wani dambe nan dai an shiga tsakanin garkuwan Hudu mai jeans blue daga Gurmaɗa.
ta gora yaƙin hannu da nisa ni ɗan gurma da a ya buge jiron ya faɗi, ya kashe Lawali mai babban wando ya faɗi, ya kashe Sani Sidi, a ɗan Zubairu ya gine ya faɗi, ya bai ga gida ba, ya kashe Adamu Wara, ya kashe Sani Wara, ya kashe Umaru Wara.
Sai fatalwar shagon Alabo mai wando hari daga mai jeans ƙasa-ƙasa za a ce daga kudu. Ga damben nan dai.
Umaru ya taho da ɗan wansa, Umaru na ga gudu kamar First Lady da gudu ɗan goma. Gudu. Hayyau. Sama da makura, ina na fosi ƙarfe, yaron Jafaru, Shego, Shego na fosi ƙarfe, ana kura, uban ma'azo, ya gina masarki na abu mai gaugawa. Ana kura, uban ma'azo, ya gina noman sarki. A baba kuni Jafaru kura, a baba kuni Jafaru kura. Ya ke noman sarki na abu mai gaugawa.
Ga damben nan dai ana ciwa. Ga damben nan dai ana ciwa.
Shega,
Ya riƙe sai bugu ɗaya yake.
a'a. Sada wa ya wanda duk aka ne yanzu zai kama jiki ne idan dukkanin mu har fafata abin da kawo mu. Ɗan dambe ku tashi ku gyara ba. Mun aka mutum ku gyara, ku gyara.
Ga wani dambe nan tsakanin
A gurin da ku gyara.
Dogon Autan Kudawa shine mai baƙin wando
Kudawa da fita haka ku gyara.
daga kudu, sai shagon Nuran Jango mai farin wando daga Gurmaɗa.
Arewatawa ku gyara, ku gyara. Yanzu kuma ga wasu yar matasa suna nan suna ɗauki ba daɗi da wani mai dada ga a nan dai ana ɗauki ba. Dogon autan kudawa a kunarin gurmaɗa to shi ya gado wancan kunari kenan, to amma ya wancan kyau.
Wallahi ga yanan ɗiba ta ɗaya kai.
Ya ƙi saka da ke a ɗan Audu maganin wani mai wauta hayo kai a ɗan
Ga damben nan dai.
wani mai wauta domin ba hagon dutsen mari wani ɗan da ya fada ya kwana lahiya ya shi wani hayyau a ina kada ina samun kyauta domin ba hagon dutsen mari ya sa maza suna kwance kulli a ɗan aradu maganin wani mai wauta kilma sani ɗan gidan ɗan kande a ya faɗi ‘yan uwa na ina rego shagon Amadi ba ya ga gida ba a ya faɗi ‘yan uwa na ina rego ya kashe Jahar kura ya faɗi a ya faɗi ‘yan uwa na ina rego shagon ba ta ce mu ba ya faɗi a ya faɗi ‘yan uwa na ina rego a ɗan diri Audu ya kwanta girme amma rubutu ba ya ga gida ba a ya faɗi ‘yan uwa na ina rego a ɗan zuru Audu ya kwanta jicce sun san ba hagon dutsen mari sun san ba haƙƙai.
To ga damben nan dai an dawo. Tsakanin Dogon Autan Kudawa da kunnarin Gurmaɗa.
Kashe na takalahi ya garaba. Abin ba hagon dutse rutsa mai tsoro bai gaba. Sai ba hago ya ɗamure, ya ɗibi Husaini, ya koma ya ware hannu ya gurhwana, ni ce ba hagon dutse rutsa mai tsoro bai gaba. A sada hago ya ɗamure, Husaini ɗan kwalle ya ɗamure. An yi amaryar yaƙi na huɗu, an yi amaryar yaƙi. Sai ga Husaini ɗan kwalle jice, a kuɗin da ya samu rannan ɗan waye ko ni bai ban ba. A sayayi gida dutsen mari, a wanci ya sai ma tara kalle ya samu abin taɓe ko ɗan da hago, shagon inda, ko ba ka lafiya ka faɗa min kurman giwa. Ni ba kullala.
To ga wani dambe na an shiga tsakanin Dogon Asamo mai dogon wando baki daga Jamus, sai Shagon Lagwani mai baƙin wando daga Gurmaɗa.
Yaro inda wani ɗan da koda ya kwana lafiya ya fi wani. Ai ko da kare ɗan sabo fi ayau ya ƙi roman sarki. Muhammadu Dabta, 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 ko ka koma da in ka koma a gurmada, a in ka koma a gurmada, Dabta ka faɗa min kullum, ka ɗauki alkawali na ɗauka. Ko a gida ni ka waƙa, ko a dawa ni ka waƙa, in na yi kiɗin ɗan shagon baban gida, Dabta sai ka ban kuɗi, sai ka ban kuɗi.
Ga damben nan dai. Inna lillahi.
Dabta mi ka ce man, ba su muna kilgori, in ka je kallo sai ka ban kuɗi, amma koma damben ɗan zuwa.